Leda aka samu ana ɗiɗɗiga mana.
Wa ka sa maki ledar?
Amaryar baban.
Tun yaushe ta ka sa maki leda? Me kuka mata ta sa maku ledar?
Ba abin da muka yi mata.
Sunana Kabiru Sama'ila Esquire.
To gashi yau an fara shari'a ta wannan baiwar Allah mai suna Aisha Al-Mustapha. Me matsayinka akan wannan shari'a ta yau?
Ai to, da yake ba yau aka fara ba, an yi kaman zama biyu. Asalin lauyoyin da aka turo, to sai suka samu wani ci gaba daga ofis namu, domin ni ina ofis ɗin kwamishinan shari'a ne na jihar Zamfara, bi ma'ana Attorney General Zamfara State. Kuma yau abin da kaga ya faru a kotu, daga ofis an reassigning dina da wannan case, wanda kaga na fara yin taking over, sannan kotu ta granting wannan application na taking over kamar yadda doka ta ba da dama ƙarƙashin sashi na 211, wanda ya ba shi kwamishinan shari'a dama na duk wata shari'a ya zo ya karɓe ta idan dai ba a kai gaɓar yin hukunci ba, ko kuma wani ma'aikaci ƙarƙashin ofis ɗin shi, wanda bisa wannan kuma kotu ta amince ta karɓa wannan wakilci nawa. Sai abu na biyu wanda muka yi a kotu shine roƙo na a mai da wannan case zuwa CID office domin faɗaɗa bincike, abinda muke ce ma further investigation. Mun faɗa ma kotu dalilai, domin akwai wanda ba su ciki, yana da kyau a ce an sa su a ciki. So kuma bincike ne kawai zai ba da dama a saka su a ciki. Wannan shine.
To kamar da wa da wa kenan ne ake tunani?
Eh to, akwai yaran, kasan su uku ne, kuma shi ke ne mahaifin ya kamata hukumar jami'an tsaro su bincike shi su ji me ya sani game da faruwar wannan lamari. Wannan shine. Sannan daga cikin yaran su uku ne, amma guda biyu aka gabatar ma kotu ko kuma aka kawo su gaban kotu ko kuma wurin masu bincike, wanda yake yana da kyau a ce ɗayan da ya ragu shi ma an shigo da shi, domin kada ya zan shari'an sai an yi gaba kuma a dawo baya.
To yanzu kamar me kake tunanin zai biyo baya?
To ita kotu ka san ba za ka yanke hukunci ba, illa dai mun roƙo, kuma kotu shi wakilinta, wadda ma'ana wakilin wadda ake tuhuma, shi kai ne ya yi nashi, ya mai da nashi martani kuma ya yi roƙo na neman beli. To da roƙonmu na zuwa mai da faɗaɗa bincike da kuma neman belin shi, su ne kotu ta haɗa gaba ɗaya ta ɗaga sai zuwa 30 ga wata, sannan za ta yi ruling, ta yi matsaya a kansu.
To yanzu wani tabbaci ne kake da shi ga al'umma wa'anda sun ga wannan abun ya biya duniya gaba ɗaya da kuma su neman ma wa'annan yara adalci? Wani tabbaci kake da shi ga al'umma?
Insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan shari'a domin mu muke gabatar da ƙara, za mu tabbatar da an yi adalci. Yes.
Daidai, mun gode.
Yawwa, wannan shine.
Duk ƙoƙarinmu domin ji daga shi lauyan da ke kare wadda ake tuhuma ya ci tura, domin bai samu zantawa da manema labarai ba a daidai lokacin da aka ƙare wannan shari'a a wannan rana.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci inda muke a harabar wannan kotu da ke garin Tsafe, inda a satin da ya gabata kotu ta ɗaga wannan zama zuwa wannan ranar, inda ake shari'ar wannan matar mai suna Aisha Almustapha, wadda take azabtar da ɗiyan kishiyarta, inda take sa suna shan fitsarinsu kuma tana ɗiga musu leda a jiki, inda a wancan satin lauyan masu ƙara bai samu halartuwa ba a bisa wasu dalilai, inda a yau da lauyan da wadda ake ƙara da lauyan masu ƙara ko ya halatta a wannan zama na wannan kotu, inda lauyan masu ƙara ya roƙi alƙali akan Da ya a mai da wannan kes ɗin a wurin CID don a ƙara faɗaɗa bincike, domin akwai mutanen da ba a sa su cikin wannan kes ɗin ba, domin a ƙara bincike a kai. Inda shi kuma lauyan mai ƙara ya nemi alƙali da ya ba da wadda ake ƙara a bisa wasu dalilai na rashin lafiyarta. A bisa haka alƙali ya daƙile wannan roƙo nashi na ba da beli. Yanzu akan matsayar da ake, alƙali zai yi ruling akan roƙon lauyan wadda ake ƙara, lauyan masu ƙara, akan a mai da kes wurin 'yan sanda a bisa ƙara faɗaɗa bincike, inda alƙali ya ɗaga wannan zama zuwa sati na gaba akan matsayar shin za a mai da wannan kes wurin 'yan sanda a ƙara bincike, ko kuwa dai za a ci gaba da wannan kes ɗin a wannan kotu da ke nan Tsafe. Tare da ni naku Abdulrahman Galadima, Mai Biredi TV, jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV.